أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله يأمركم أن تودوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله كان سميعا بصيرا. إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Wannan ayar ta sauka ne lokacin fatuhu Makkata, ainihin lokacin da manzan Allah ya zo, shikenan sai ya nemi wanda makullin ainihin Ka'aba yake a hannunsa, tunda bai musulunta ba, kuma gashi manzan Allah ya anshi Makka, to ya zo ya buɗe ainihin ɗakin Ka'aba don manzan Allah ya shiga. Da aka je wajensa sai ya ƙiya. Saboda haka sai Sayyidina Ali ya je ya same shi, ya nuna mai ƙarfi irin na jiki, ya murɗe shi, ya anso makullin, ya zo aka buɗewa manzan Allah ɗakin Ka'aba. Manzan Allah ya shiga, duk gumakan da ke ciki, idan manzan Allah ya nuna gunki ta gaba sai ya tuntsira ta baya, yana cewa wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. In ya nuna gunki ta baya sai ya kifa ta gaba. Haka dai duk gumakan nan suka karairaye, gunki 360 aka kwaso su aka watsar, aka tsarkake ɗakin Ka'aba. Daga nan ba a ƙara sa gunki a cikin ɗakin Ka'aba ba, ba a ƙara kai gunki garin Makka ba ma daga ranar. Saboda haka sai aka gama, aka sa makulli aka rufe. Sai Sayyidina Ali ya ce ai ba za a maida mai makullin ba. Manzo Allah ya ce a'a, ai maida mai za a yi. To shine sai wannan ayat ta sauka tana cewa inna Allah, cewa shi Allah ya murkum, yana umurtarku an tu'addul amanati ila ahliha, ku maida amanoni ya zuwa ma'abutanta. Amana makullin nan to ga wanda yake a hannunsa, saboda haka a maida masa. To da aka je aka maida masa, sai yayi mamaki, aka ce mai gatanan khalidatan talidatan, yayi mamaki ƙwarai da gaske. Wato ga makulli, ya san shi bai musulunta ba, kuma ya san yadda aka zo aka murɗe shi aka anshe, to in an hana shi kuma ba mai iya kwato mai. To da aka maida masa, wannan karamcin na Allah, karamcin manzan Allah ya sanya ya musulunta har zuwa yau. To jikokin jikokinsu ne suke riƙe da wannan makullin na ɗakin Ka'aba. Wa iza hakamtum bainan nasi, idan kuma za ku yi wa mutane hukunci, an ta hakumu, Allah yana umurta ku ku yi hukunci bil adli, da adalci, ba tare da duba dangantaka Ko wani abu na mutum ba, in dai gaskiya ta rinjaya zuwa kan masoyi ko akasinsa, to ai ba mai gaskiya gaskiyarsa. Inna Allaha, ku yi sani cewa shi Allah, ni'ima ya izukum bi, madalla da abin da yake muku gargaɗi a kansa, yake umurtar ku da shi, na mai da amana ga ma'abucinta, na yin hukunci da adalci. Inna Allaha, lallai cewa shi Allah Tabaraka wa ta'ala, kana, haka yake, bai gushe ba, sami'an, mai ji ne, lima yuqalu, da abin da duk mai faɗa yake faɗa. Duk abin da ka faɗa, in ka faɗi gaskiya, za a rubuta maka. Ma yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Basiran, kuma mai gani ne, bima yuf'alu, da abin da kuke aikatawa.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تاويلا.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تاويلا. Daga cikin amanar da za ku maida ta ga ma'abutanta, ya ku muminai, ku bi Allah, kuma ku bi manzan Allah, kuma ku bi waɗanda suke ma'abuta al'amari daga cikinku. Wannan ayar, malamai sun yi maganganu da yawa akan ulul amri. Bin Allah kam babu wani wanda ya yi saɓani akan cewa abinda Allah ya halatta a halatta, abinda Allah ya haramta a haramta, abinda Allah ya yi umarni a bi a cikin sarari da ɓoye, a san rai ko akan ainihin akasin haka. Hakanan bin manzan Allah a cikin abin da ya shar'anta da cikin abin da aka yi a gaban shi ya hana ko ya shiru. In ya yi shiru, to abin ya zama ana da hujjar ci gaba da aikata shi. In ya ce a'a, ana da hujjar kuma ba za a kuma yin wannan abin ba. To sai ulul amri, inda malamai suka yi saɓani, wasu suka ce abin da ake nufi malamai na kowane zamani, in sun faɗi abu sun ce kaza shine hukuncin kaza, to a bi wannan umarnin. Wasu suka ce a'a, sarakuna ake nufi masu mulki. To an yi maganganu da yawa, amma abu mafi rinjaye, wanda kuma shine ainihin mai da al'amari ga Allah da manzan Allah da ulul amri, duk wanda Allah ya naɗa a wani gurbi, to idan ya ce kaza za a yi a wannan layin, to a yarda da abin da ya faɗa, shi kenan, sai a zauna lafiya. Idan ka tar da ainihin ɗan yellow fever yana dakatar da hanyar da kake kai, to ka bi umarninsa ka tsaya, to ka bi ulul amri. Idan ka wuce, to insha Allahu a same ka a ɗayan wuri biyu, ko a police station ko a hospital, ko a asibiti, ko a gidan 'yan sanda. Kaga rashin bin umarnin ulul amri ya ja maka biyun wannan, ban mai so ya gan shi a guda ɗaya. Idan hukumar shigi da fici ta kafa wata doka ta ƙasa, to ka bi wannan umarnin, shine ka bi ulul amri. Lokacin da aka zo kuma fagen karatu, to yanzu ba yellow fever ne zai faɗa ba, ba road safety ne za su faɗa ba, ba 'yan sanda ne ko immigration za su faɗa ba, a yanzu aramma ne zai faɗa. To kenan duk inda Allah ya naɗa wani wakili akan wani al'amari, to a bi umarninsa akan wannan al'amarin, shine ulul amri. Abinda zai baka mamaki, idan gwamnati ta naɗa alƙalai, to har mafi girma a cikin gwamnati shine shugaban ƙasa. To idan alƙali ya ce ya yanke hukuncin kaza, to haka za a tsaya.
Kaga ashe ma'anar bin ulul amri, wanda duk aka ɗorawa amana a gurbinsa, shi kuma abin da ake so ya koma ayar baya, iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Idan alkali ya tsare wannan, to shi ya kuɓuta. Idan mai saurare wanda yake aka yanke hukunci a kansa ya bi cewa wa ulul amri minkum, ya bi umarnin abin da alkali ya yanke, to shi ma ya kuɓuta. Idan alkali ya ƙi bin umarnin Allah, ko wanda aka yankewa hukunci ya ƙi bin umarnin Allah, to wannan wala taziru waziratun wizra ukhra. Ita kuma amanan nan hawa uku ce. Akwai amana tsakanin kanka da kanka, akwai amana tsakaninka da halittar Allah, akwai amana tsakaninka da Ubangijinka. Amanar da ke tsakaninka da Ubangijinka, ka kaɗaita shi, kar ka bautawa wani sai shi. Amanar da ke tsakaninka da halittar Allah, ka mai da amanar da ta cancanta ka mai da musu, kar ka yi zalunci, kar ka zalunci kowa, kar ka ha'inci kowa. Duk wanda ya baka wani abu ka aje mai, ko kuka yi magana ka cika masa alkawari. Wannan ita ce amanar da ke tsakaninka da halittar Allah. Amanar da ke tsakaninka da kanka, kar ka jefa kanka cikin abin da zai zame maka musiba a duniya, ko ya zame maka musiba a lahira, ko a duka biyun. To wannan amanonin su ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa su gaba ɗaya, ya ce inna Allah ya murkumu an tu'addul amanati ila ahliha. Sannan duk wani mutum da ya samu wata dama na ya ce ga yadda za a yi, ga yadda za a bari, to Allah ya umarce shi da iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Sannan ƙarshe dai Ubangiji ya tattara duka wa'annan gaba ɗaya, ce yana umurtar ku, ya ku muminai, ku bi Allah a cikin abin da ya halatta da abin da ya haramta ku bar shi, ku bi umarninsa, abin da ya wajabta ku aikata, ku bi manzan Allah, ku bi ulul amri. Fa in tanaza'tum fi shay'in, idan aka samu saɓani a cikin wani abin da ba a gane ba, to farudduhu ila Allah war rasul, to sai ku maida shi zuwa ga abin da Allah ya faɗa da zuwa abin da ainihin manzan Allah ya aikata ko ya umarni ko aka aikata a gabansa ya tabbatar da abin. Idan manzan Allah yana raye sai aka samu munaza'a a tsakanin musulmi, to ba wanda za a tashi a je gabansa ya warware wannan hukuncin sai manzan Allah. Idan an nemi manzan Allah ya riga ya yi intikali zuwa ga rahamar Ubangiji, to sai a koma cikin maganganunsa da ainihin hukunce-hukuncen da ya yi, abin da ya fito sarahatan sai a aiki da shi, abin da ya zama ba a gane ba sai a tambayi malamai da suka biyo bayansa, manya-manyan sahabbansa da tabi'ai da sauran yardaddun malamai na musulunci, to sai a samu mafita a cikin wannan abin. Fardu ilallahi war rasul in kuntum, idan dai har ku ɗin kun kasance tuminuna, kuna masu imani billahi da Allah, wal yawmil akhir, kuma kun yi imani cewa ranar ƙarshe za ta zo. Wanda kan bai imani da Allah ba, shi kan wannan duk abin da ya ga dama sai ya yi, ba can daga ƙarshe ya gane kuransa. Amma wanda ya imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira cewa za ta zo, to zalika ya yi haka ɗin, ya mai da al'amari zuwa ga Allah, zuwa ga manzan Allah, khairun, shi ya fiye masa a cikin munaza'a, ko da ku abin da ya bayyana ya sha bamban da shi abin da yake ja. Wa ahsanu tawilan, kuma karkatawa ɗin zuwa ga abin da Allah da manzansa suka faɗa shine ya fiye masa wato nutsuwa da kuma ainihin zaman lafiya.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
Alam tara ila allazina yaz'umuna أن ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. A dalilin saukar wannan ayar, akwai wani Bayahude da wani munafiki a Madina, sai ya zama sun yi saɓani, rigima ta shiga tsakaninsu a bisa mallakan wani abin da ɗayansu yake, kowannensu yake da'awar haƙƙinsa ne. Shi munafikin sai ce kawai a tafi wurin shugaban Yahudu ya yanke hukunci, shi ne Ka'ab bin al-Ashraf. Shi kuma Bayahudan ya ce a'a, ga annabin Allah a gari, kaji fa. Bayahudan shi ya yarda manzan Allah manzan Allah ne, ƙin yin imani kawai yayi. Kuma ya san fadar Yahudanci dama fada ce ta cin hanci da ƙarerai. Ya san da an je in aka murɗa wata ƙaryar, duk gaskiyar shi za a iya ture shi. Shi Bayahuda ya ce a'a, shi kawai a tafi wurin annabi. Shi kuma munafiki ya ce a'a, a tafi wurin Ka'abu. To ƙarshe Bayahuda ya yi rinjaye, sai aka je wajen manzan Allah, ya Rasulallah, kaji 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 da ni da wani, gashi gashi. Sai manzo Allah ya yanke hukuncin cewa wannan gaskiya ta Bayahude ce. Da suna fitowa daga wurin manzo Allah, sai wannan munafikin ya ce to shi wallahi bai yarda da wannan hukuncin ba. Sai ya ce to, sai Bayahude ya ce to yanzu ya za a yi? Sai ya ce a tafi wurin Ka'abu. Sai ya ce a'a, to mu je wurin Abubakar mana. To dama dama, to mu je wurin Abubakar ɗin. Aka zo wurin Sayyidina Abubakar, me yake tafa da ku? Bayahude ya ce kaji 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 kaji. To ya manzan Allah ya ce? Manzan Allah ce ai ni ke da gaskiya. Ya ce a to kuma wa ke son kuma a canza wannan magana? Ku tashi ku ba lori, ai maganar da manzan Allah ai ta ƙare, ku tashi maza, hukunci ya ƙare. Da aka sake fitowa daga wurin Sayyidina Abubakar, sai fa wannan munafiki ya ce shi fa duk wannan abun fa bai fa yarda ba, so yake dai sai an dangana da Ka'abu. Bayahuda ya ce to ya kake so? Ya ce mu tafi wurin Ka'abu. Ya ce a'a, tunda baka yarda da maganar annabi ba, baka yarda da maganar Abubakar ba, mu je wurin Umar. Ya ce to mu je. Da aka je wurin Umar, me ke tafa da ku? A'a, kaji kaji kaji, mun je wajen manzo Allah, kuma manzo Allah ya ce ya ce kaji ni ya ba gaskiya, in ji Bayahude. Ya ce kuma aka yi? Ya ce bai yarda ba, sai mun je wurin Abubakar. Yanzu mun je wurin Abubakar, Abubakar ya tabbatar da hukuncin da manzan Allah ya faɗa. Ya ce to kuma aka yi? Ya ce bai yarda ba. Ce a to ku ɗan saurara, ku ɗan jira ni. Sai kawai ya shiga gida, da ya fito da takobi, bai bar wannan munafikin ba sai da ya ga ya daina motsi, ya yi kace-kace da shi. Ya ce to yanzu shikenan. To wannan an ce a rawa Abu Salihin an Ibn Abbasin qala kana bayna rajulin min almunafiqina yuqalu lahu Bishr wa bayna yahudiyyin khusumatun. To shine dai hadisin, ƙarshen hadisin sai yake cewa a wannan dalilin manzan Allah ya ambaci Sayyidina Abubakar Alfaruk, wato mai rabe ƙarya da gaskiya. An yi a bayyana gaskiya ta tabbata, ya wannan munafikin ya ƙiya, to Umar ya rabe ta, yanzu gashi ta bayyana. Alam ta ilal ladzina yaz'umuna annahum, ai ka gani wa'annan wanda suke riya cewa su ma sun yi imani da abin da aka saukar a gare ka, shine wannan Bayahuda, wa ma unzila min qablika, da shine wannan munafikin, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar kafin kai na Attaura da Linjila da sauran littattafai, yuriduna an yata haka abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar fil Qur'ani, a cikin Alqur'ani, min al-hukmi, na daga hukunce hukunce, wa ila rasuli, a ku zo mu je wajen fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, liya kuma bainakum, dan yayi hukunci a tsakaninku. Ra'aital munafiqina, sai kaga su munafikan, yasudduna, suna masu bijirewa, an ka gabarin ka ya Rasulullah, sududan, dukkan bijirewa. Allah ya kiyaye mu.
فكيف إذا جئنا من كل أمة، فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا.
فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. Za ka yi mamakin lamarinsu bayan sun bijire wa Allah, sun bijire wa manzan Allah. Idza asabatu musibatu, idan wata ukuba kuma ta same su, bima qaddamat aydihim, da abin da suka gabatar wa kansu, minal kufri, daga kafirci, wal ma'asi, da saban Allah, ay yaqdiruna alal irad wal firar minha, shin sun iya tserewa wannan ukubar da wannan abin da ya same su? Sun iya tserewa? Ba za su iya tserewa ba. Ba za su iya tserewa ba. Saboda haka sun maja'uka, sai kaga sun zo gare ka ya Rasulallah, ya halifuna, suna masu rantsa-rantsan banza. Ina radna, ba abin da muka nufa da zuwa wurin irin suka abu da ɗan jibintarsu, illa ihsanan, wai sai dan ya zama dai akwai wani ɗan sulhu tsakani, dan ka a gadi an yi baram-baram, wa taufiƙan, da neman yin tare. Wai ba imani suka yi da shi ba, sai musiba ta same su sun rasa yadda za su yi, to kuma sai a kama irin wannan rantsa-rantsan. To har abada a duk inda mutum yake, ya bi Allah dan Allah, ya bi manzan Allah dan Allah. Duk wani abin da ba wannan ba ya jefar da shi, domin Allah ya san abin da kuka faɗa da baka, ya san abin da kuka aikata da gabbai, ya san abin da kuka kudurce a zuciyarku.
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. أولئك، wa'yancananka masu irin wa'yannan sifofi, allazina, su ne wa'yanda, ya'lamu Allahu, Allah ya san, ma fi qulubihim, abin da ke cikin zukatansu, minan nifaqi, na munafunci, wa kazbihim, da ƙarairayinsu, fi uzrihim, a cikin uzurran da suke zawa suna faɗa. Duk sanda za su faɗi uzurin, to sai ka ji dama ƙarairayi ne. To in sun ɓoye wa bani Adama, to ba za su ɓoye wa Allah ba. In aradna, fa'arid anhum, ka kau da kai gabarinsu, wa izuhum, kai musu wa'azi, wa qul lahum, kuma ka faɗa musu, fi anfusihim, a cikin sha'anin kawunansu, ƙaulan, magana wadda take baligan, mai kaiwa matuƙa. Ma'ana a gargaɗe su da kyau, a gaya musu munafunci abu ne wanda yake ba zai kai gaci ba. Gara mutum ya fito ya faɗi gaskiyarsa, a gyara masa, a mai faɗa. Saboda haka a nan muna kiran yara, mazanku da matanku, kar ku sifantu da ƙarya. Duk sanda iyayenku ko laifi kuka yi, suka tambaye ku menene abu kaza, to ku fito ku faɗi gaskiya, ku ba da haƙuri. Ya fi ku koyi ƙarya tun kuna ƙanana. Kun san idan mutum ya yi ƙarya ɗaya, to kafin ya gyara ta sai ya yi ƙarya 10. To ai kaga abu ya watse kenan. Da an tambaye ka wa yayi kaza, gaskiya ni na yi, dan mi kai? Allah ya ba da haƙuri, a yi haƙuri. To ya fi da ka ce ban san wanda ya ba, kuma a juya addu'a a dawo a gane kai kai, daga ran nan ba a ƙara yarda da maganarka. To idan iyayenka ba su yarda da maganarka ba, kuma wa zai yarda da maganarka? So da haka a kula da kyau. Ƙaulan baligan, ai wa'azi mai kaiwa matuƙa, wanda za a gane cewa ƙarya da munafunci ba abin yi ba ne.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول، فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
ولو أنهم Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi iznillah walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Da dai cewa kowanne mutane lokacin da suka zalunci kansu wajen ɗaukar hukunci a kai wa ainihin wanda ba shi Allah ya aiko ba, a tinkari wanda an san maƙiyin Allah ne a ce shi zai yi hukunci, wannan zalunta kai ne. To da suka yi hakan, ja'uka, sun zo wajenka ya Rasulallah, ta'ibina, suna masu tuba, fastaghfirullah, suka nemi gafarar Allah, wastaghfara lahumur rasulu, suka nemi ainihin manzan Allah ya nema musu yafiya a cikin lamarinsu wanda suka gabatar su, ya nema musu Allah ya gafarta musu, lawajadullaha, wallahi da sun riski Allah tawwaban alaihim, mai tsananin ansar tubarsu ne, rahiman bihim, mai tsananin jin kai ne gare su. Wannan ayar ba ta gama aiki ba ne, har gaba da gobe duk mutumin da ɗazu mun faɗa muka ce idan an yi munaza'a a cikin wani abu, to a mai da hukunci zuwa ga Allah da manzan Allah. Lokacin manzan Allah yana raye, a je a gaya mai ya faɗi hukunci. Baya raye, a duba menene nassi abin da ya faɗa game da sunnar manzan Allah. To har yanzu idan manzan Allah na raye sai mutum ya yi laifi, to ya je ya gaya manzan Allah ya tuba, a nema mai gafara Allah. To in ka je Madina yanzu, ba za ka iya gaba da gaba da manzan Allah ba. A'a, darajar tashi sai ta wuce kewayen Madina. A nan a garinku da ka roƙi Allah da darajar manzan Allah, kai kamun kafa da shi, sai Allah ya yafe maka. To saboda haka har yanzu, har gaba da gobe, duk wanda ya wa Allah laifi kuma ya tuba kuma ya kamun kafa da manzan Allah, to Allah zai yafe masa. Lawajadullaha, wallahi za su samu Allah tawwaban, mai yawan ansar tuba ne, rahiman, mai yawan jin kai.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدون في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. فلا وربك, Allah tabaraka wa ta'ala yana rantsewa da Ubangijin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kai ka ce Allah yana cewa shi fa baya da wani bawa sai manzan Allah. Ya rantse da rayuwarsa la'amurka, ya rantse da ainihin zamaninsa wal asri, ya rantse da garinsa fala uqsimu bi hazal baladi, ya rantse da abubuwa na manzan Allah da yawa. A nan sai ya rantse da kaman cewa ba wani bawa na Allah sai manzan Allah. Ce fala wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, la yuminuna, wallahi babu wanda zai zama mumini, hatta yuhakkimuka, har sai sun zama sun mai da komi na hukunci zuwa gare ka, fi ma shajara bainahum, a cikin duk abin da ya gudana a tsakaninsu. La yakunu muslimu musliman, musulmi ba zai taɓa zama mumini ba, illa iza hakama shar'u fi ma jara bainahu wa bainan nas, sai idan shari'ar manzan Allah ya yarda ya amince da duk abin da ya gudana. In shari'a ta ce kaza, to ya nutsu ya ansa. Summa la yajidu fi anfusihim, sannan ya zama bayan mutum ya ansa din ba zai samu harajan, wata damuwa ba a cikin ransa, mimma qadaita, daga abin da ka hukunta ya Rasulallah, wa yusallimu, kuma su miƙa wuya, tasliman, dukkan miƙa wuya. Haza alamatul Islam, wannan ita ce alamar musulunci. La yuminu ahadukum hatta yakunu hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya ce wallahi ɗayanku ba zai zama mumini ba sai idan ya zama ya juya san ransa ya zuwa abin da na zo da shi.
Al-insan na
الإنسان يمتثل أوامر القرآن.
Shi mutum ya bi umarnin da Alƙur'ani ya zo da shi.
ويمتثل سنة النبي صلى الله عليه وسلم.
Sannan ya ci gaba da bin kyakkyawa, ya dinga koyi da sunnar Manzan Allah mai tsira da amincin Allah.
قال الرسول صلى الله عليه وسلم:
Manzan Allah mai tsira da amincin Allah ya ce:
يأتي على الناس زمان.
Zamani zai zo, zai kewa wasu, zai kewa mutane.
لا يصلح الملك إلا بالقتل والتجبر.
Mulki ba zai zauna lafiya ba sai da kashe-kashe da tilasci. Ba za, wato da in aka ce wannan shugaba ne, kowa yana mai biyayya cikin jin daɗi da bin umarni cikin yarda. Amma manzo Allah ya ce wani zamani zai zo, abin da zai sa mulki ya zauna lafiya sai in an san da kayi a kashe ka, kuma a riƙa tilasta mutane akan abin ko suna so ko ba sa so. Zamani zai zo ya riski mutane a haka.
ولا توجد المحبة إلا في اتباع هوى النفس.
Kuma ba wanda zai samu soyayyen mutane sai wanda yake musu abin da ransu ke so. Zamani zai zo ko wa'azi kake, to sai ka zaɓi wasu abubuwa waɗanda mutane suke so. In na zagi ne, ka zazzagan musu su. In na kaiwa wuta ne, ka kai musu su wuta. Sai a riƙa ma kabbara, Allahu akbar, ai sai wane. Wai mutum ne yake so a so shi, amma kuma shi ba Allah zai bi ba, ba manzo Allah zai bi, a'a, san zuciyar mutane zai bi dan a so shi. Idan 'yan siyasa ne kake so a soka, sai ka fi dukkan 'yan takara iya ƙarya. Idan ka fi 'yan takara iya ƙarya da ɓata abokin ainihin takara, to lokacin mutane za su soka. Kai wane, musamman idan gwamnatin da take kai ka fito ka riƙa aibata ta, sai wane, sai wane, ana taɓa ma, sai ka ga masoyanka. Amma da za ka fito ka riƙa faɗin gaskiya, to jama'a, idan kuka zaɓe mu, tsakani da Allah za mu ɗora muku haraji don mu sami 'yan kuɗaɗe na ƙasa, tattalin arziki ya yalwata. Sannan kuma idan mun samu wasu 'yan kuɗin kuma za mu zo mu ga ya ne za a yi mu ɗan muku kwalbati. Kun san dai gwamnati ba ta da kuɗi, ban mai zaɓarka. Amma idan ka ce ai da kun zaɓe mu, gida-gida za mu riƙa kai muku kuɗi, ko kana aiki ko ba ka aiki, za mu kori talauci, sai a sa ihu, a yi dariya, a taɓa ma, kuma sai ka samu masoya. In muka hau mulki za mu ɗaure muku ɓarayi. Wai abin nufi waɗanda suke kai, to shi yanzu a wurinsu ɓarayi ne, za mu ɗaure su, wanda suka sace kuɗinku za mu musu wulakanci. To sai ka samu masoya saboda ka bi son zuciyarsu. Dama ka san wanda bai da akwai ya fi kowa son kowa ma ya gamu da gaman shi. To a lokaci zai zo in kana so a soka, to sai ka bi son zuciyar mutane sannan za a soka.
ولا يوجد المال إلا عند الأغنياء.
Kuma ba za ka taɓa samun wadata ba sai a wurin masu kuɗi.
إلا إذا تذلل العبد إليهم.
Amma in kana son ka samu kuɗin daga wurinsu, to sai ka wulaƙanta kanka, ka tozarta kanka, ka mai da kanka kai ba ɗa ba ne. Kullum kana ƙofar gidansu, kullum kana kawo musu ƙarairayin da ba haka suke ba. A to wani je baka zo ba, to an shi wannan aje ai buɗe baki. In baka wannan kwaban su baka samu.
الملوك متكبرون.
Su kuma masu mulki sun zama masu girman kai. Jiya jiyan nan kuke da mutum, shi ba kowa ba ne kamar kai, amma yanzu mulki ya samu mulki, shikenan daga nesa ka yi sa'a ya ɗaga ma hannu, in ya faɗi sunanka har sai ka ji kamar ka shiga aljanna. Wannan wani abu ne wanda yake zamani ne, wanda da masu mulkin da har a lokacin tare suke da talakawansu na.
والأغنياء يبخلون ويتجبرون.
Masu dukiya ga shegiyar rowa, ga jabberanci, girman kai.
والناس لا يحبون إلا من اتبع هواهم.
To kuma su mutane ba sa son kowa sai wanda ya bi son zuciyarsu.
فمن أدرك ذلك الزمان.
To wanda Allah ya kaddara ya samu wannan zamanin, kuma ya yi haƙuri a kan talaucinsa,
وصبر على الفقر. وهو يقدر على المال.
Bai tozarta kanshi ba yadda zai iya zuwa ya samo dukiyar masu dukiya.
وصبر على الذل.
Ya haƙura da ƙasƙancinsa.
وهو يقدر على العز.
Tare da cewa zai iya zuwa ya nemi ɗaukaka.
وصبر على البغضاء.
Ya haƙura da a ƙi shi saboda faɗin gaskiya.
وهو يقدر على المحبة.
Zai iya samo gaskiyar, ya zo shi ma ya zagi wanda yake so, ya aibata wanda yake so, in mai wa'azi ne, in ɗan siyasa ne, ya ɗaure su da baki waɗanda ke mulki, ya yi wa talakawa ƙarya, tituna sai kun ce sun isa, famfo duk karkara, lantarki za mu kawo muku shi. To yana da ikon ya yi haka, amma bai yi ba, ya tsaya ya faɗi gaskiya. Idan Allah ya sa muka samu mulki, duk abin da ya zo hannunmu za mu ririta shi, mu ga cewa mun yi abin da zai amfane ku. In ya tsaya bakin nan, to in ka lissafa ƙuri'ar gidan shi ma ba duka zai samu ba.
لأنه لو ساعدهم في هواه فقط لأحبوه.
Domin da zai taimake su a cikin son zuciyarsu, to duka za a so shi.
أسكنه الله حظيرة القدس يوم القيامة.
To idan mutum ya haƙura, bai tozartar da kanshi ba don neman dukiyar masu dukiya, bai yi ƙarya ba don neman soyayyar mutane, bai wulakanta kanshi ba, to wannan mutumin Allah zai zaunar da shi a fadarsa maɗaukakiya a ranar alkiyama.
من أحيا سنتي.
Manzo Allah ya ce wanda ya raya sunnata,
يكن له أجر 100 شهيد.
A wannan zamanin to zai zama yana da ladar shahidi 100.
قالوا للرسول صلى الله عليه وسلم.
Sai sahabbai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
من كان على الدين في ذلك الزمان كيف حاله؟
To ya Rasulallah, yanzu mutumin da ya samu kanshi kuma yana son ya tsare addini a wannan zamanin, to ya halin shi yake?
قال.
Sai manzo Allah ya ce,
حاله كالقابض على الجمر.
Halinsa kamar mutumin da ya ɗau garwashi ne ya riƙe.
إذا وضع الجمر انطفأ.
In ya aje garwashin ya mutu.
وإذا أمسكه أحرقه.
Idan kuma ya riƙe shi ya ƙone. Za ka ga haka. Abubuwa na addini su ne abin zagi, kana ji kana gani, kana riƙe da addini, da kai da abin da ka riƙe ɗin a riƙa zagin ku, ana tsine muku, har ka rasa ma to wai wane malami ne akan daidai. Kaga yanzu kam ko dai ka riƙe akan yaƙini ko kuma ka yadda addinin duka. Duk fannin da ka ɗauka sai ka samu wanda ya koma gefe yake faɗar munanan kalmomi a kai. In an ganka a riƙa ma dariya, kaga 'yan suwa na can. To ya kamata mu san, mu gane abin da muke ciki, mu san halin da muke ciki, mu riƙe addinin mu riƙo na gaskiya.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. Wato wa'yancan mutane da suka zalunci kansu da ɗaukar hukunci su ƙi kai shi gaban fiyayyen halitta, suka kai shi wurin waɗanda suke jagororin kafirci. Aka ce to da dai sun koma wurin manzo Allah sun nemi gafara, sun nemi manzo Allah ya tuban musu a wurin Allah, to mun ji sakamakonsu. Walaw anna katabna alaihim, su wa'annan mutanen da za mu zo mu wajabta musu mu ce anuqtulu anfusakum, ku kashe kawunanku, aw khruju min diyarikum, ko kuma ku fita daga cikin gida bihi. Wallahi da dai mutane za su aikata abin da ake musu wa'azi da shi min ta'atir rasul, na daga biyayya ga manzan Allah, lakana khairan lahum, wallahi da sun tabbatar wannan shi ya fiye musu alkhairi, wa ashaddu tathbitan, kuma shine mafi ƙarfi a cikin tabbatar imaninsu. Ko yaya manzan Allah ya ce kaza ko ayar Qur'ani ta ce kaza, a ranka ka ji cewa kai dai da kaza, to kai Allah ya kiyaye.
Wannan shine abin da Yahudu suke ta ƙoƙarin sanyawa a cikin al'ummar musulmi, wai har a zo a yi tsaye a ce wai mace musulunci ya hana ta haƙƙinta. Yanzu ana son gwamnatoci su yarda su amince gado in an tashi badawa, yanda aka ba ɗa namiji a ba 'ya mace, sannan yara a daina musu faɗa, su yi yadda suka ga dama. Kaji iskanci ko? Wai yadda za a yi dai al'ummar ta lalace. To wannan duk abin da Allah ya ce ga yadda za a yi, wani ya ƙirƙiro wani abu, kai har ka ji eh kuwa ka ga ko ya wannan fa abin dubawa ne, to ka afka cikin ɓannar da ba ta da gyara, sai ka tuba. Wa ashaddu tathbita, su tsaya akan abin da Allah ya yi umarni shi ya fi. Wa izan, wallahi da sun tabbata ɗin kuwa, la'atainahum min ladunna, wallahi da mun ba su daga gare mu ajaran, wata irin lada, aziman, wadda take mai girma, wala hadainahum, kuma da mun shiryar da su siratan, tafarki, mustaqiman, wanda yake wato shine tafarkin da muke kullum a cikin sallah muke cewa ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. To da mutane za su tsaya akan faɗar manzan Allah da umarnin Alƙur'ani, suna zaune kawai sai Allah ya shiryar da su siratal mustaqim ɗin nan da ake ta roƙo kullum.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. صدق الله العظيم.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. Wannan ayar dalilin saukarta, lokacin da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suke zama su sa shi gaba suna jin daɗi, sai suke riyawa, to yanzu idan kowa ya mutu, alkiyama ta zo, kowa da irin matsayin shi aka kai shi aljanna, yanzu shi kenan su sun daina sa annabi gaba suna kallon shi suna jin daɗi kenan. To su wannan sai suke jin, to in ku haka ne, da a bar aljannan ma a zauna a nan duniya su sa annabi gaba kawai saboda jin daɗin kallon fuskan manzan Allah. To shine sai Allah ya ce wa man yuti illaha, dukkan wanda ya bi Allah, war rasula, ya bi manzan Allah a cikin abin da ya yi umarni, ya bar abin da ya hana, fa'ula'ika, wa'annan karabkar, ma'allazina an'ama Allahu alaihim, Allah zai sanya su cikin wa'anda ya wa ni'ima. Ka san can ya faɗa a siratal lazina an'amta alaihim, wato tafarkin wa'anda kai wa ni'ima su ne annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Ya ce to duk wanda ya bi Allah, ya bi umarnin manzan Allah, to shi ma za a sa shi cikin wannan karabkar da aka yi ni'ima a gare su, minan nabi'ina, na annabawa, wa siddiqina, da siddiƙai, wa shuhada'i, da shahidai, wa salihina, da mutanen kirki bayan Allah. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzan Allah yake gaya wa sahabbai ya ce da su, almar'u ma'a man ahabba, ai shi ɗan adam yana nan tare da wanda yake so. Kala Anas, imamuna Anas ya ce, ma wajadtu farhan fil islami, ban taɓa jin wata rana da farin ciki ya girmama a raina ba, kamisli farhi, kamar farin cikin da na ji bi kaulin Rasuli sallallahu alaihi wa sallama, da faɗar manzan Allah mai tsira da amincin Allah, almar'u ma'a man ahabba, wato mutum yana tare da wanda yake so. Wato yadda misalin yake, kamar mutum ne ya yi hayaniyar siyasa, Ba inda ba a shiga da shi ba, sai aka zaɓi gwamnati. To idan aka zaɓi gwamnati, waɗanda suke shugabannin gwamnatin nan su aka zaɓa. To amma za su gayyato wasu fitattun mutane waɗanda su ma sun san sun tsaya musu. Sai ka ji an ba mutum kwamishina, sai ka ji an ba mutum minista, sai ka ji an ba mutum mai ba da shawara, haka dai hukumomi daban-daban daban-daban. To kaga an yi musharaka da shi a cikin gwamnatin, shi kuma wanda ya zaɓe shi. To irin haka za a iya kwatantawa da ainihin ƙila ma wani inda za a ɗauko shi, to zai dawo fada shugaban ƙasa ne da zama. Shi ko kansila ba a zaɓe shi ba, amma yanzu ya dawo fada shugaban ƙasa don me? Saboda ya bi umarnin wanda yake kan shugaban ƙasan. Su suka yi ta wahala, a je ƙauye kaza a samo kaza, a yi kaza, a nemi mutane wanda za a ba haƙuri a bashi, wanda za a kai wata 'yar hadiya don ya dawo kan hanya. Aka samu aka ci gwamnatin. Sai ka ga mutumin da ba kowa ba a fadar shugaban ƙasa su ke shigi da fici. Yawan shigi da ficinsu ma har ya fi na shugaban ƙasa. A shiga mota a fita a gari a dawo. Kowane ofis su ne, shi ko shugaban ƙasa ƙila iya kashe ofis ɗin shi. To kaga a nan wurin ya nuna cewa in kai tare da wa'inda suka samu, to kai ma ka samu. Yana nufin duk wanda suka bi Allah, suka bi manzan Allah, to a aljanna manzan Allah ba zai ɓace musu ba. Manzan Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba wa hasuna ula'ika. Kai madalla da wannan karabkan rafiƙan da suka samu abokai a cikin aljanna. Zalikal fadlu min Allah. Amma fa wannan wata farala ce daga Allah, kamar yadda gwamnati ke iya yin farala, ba a zaɓe ka kansila ba amma a ganka a Aso Rock. To haka Allah yake yin farala ga waɗanda ya ga dama, sai a gansu a fadan manzan Allah a aljanna. Wa kafa billahi aliman. Idan har ɗan siyasa ya san wanda suka mai wahala, yau ai Allah ya fi kowa sanin wanda suka bi Allah, suka bi manzan Allah. Wa kafa billahi, lallai ba wanda ya kai matuƙa a cikin isa, aliman wajen sani na abin da ya gudana. Allah tabaraka wa ta'ala ka arzuta mu da tare da manzan Allah a cikin aljanna. Duk abin da zai zame mana alkhairi, Allah ka sanya mu aikata shi. Duk abin da zai zame mana sharri, Allah ya kiyaye mana shi. Sadaqallahu alazim.
Na alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na ga tambayoyi akan mutum Allah. Wannan yake cewa Allah ya kara wa malam lafiya. Malam, me hukuncin mijin da ya gudu ya bar matarsa tsawon shekara 2 bai dawo ba?
Na'am. A ita tambayar, wato abin da aka ce, idan aka rasa inda mutum yake, to za a yi ta cigiya, a yi ta cigiya. In an tabbatar ba yanda za a iya samo shi, ita kuma ba wanda zai iya ɗaukar nauyinta, ba za ta iya haƙurin zama haka ba, to sai ta je kotu, sai ta shigar da ƙara. To sai kotu ta duba lamarinta, in ya cancanta a bata takardar saki, sai kotu ta bata takardar saki. In ta gama idda, shi kenan sai ta yi aure. Amma idda ba daga ranar da ya tafi ba, daga ranar da kotu ta bata takarda za ta yi idda. Idan kuma za ta iya haƙuri, to sai ta yi ta haƙuri har sai ranar da Allah ya maido shi, musamman idan tana da wanda zai iya ɗaukar nauyin abincinta da wurin zamanta. In ya zama cewa ana magana da shi a waya, amma ya ƙi ya faɗi garin da yake, to sai a haɗa shi da kotu, kotu ta yi magana da shi. Ko dai ka dawo daga yanzu zuwa lokaci kaza, ko kuma kotu za ta sake ta don ta je ta yi wani aure. Wannan duka ana yi a zamanin da babu waya, babu wani abu. Kotu za ta ɗan ba da wani lokacin da ta ga ya cancanta a saurara ko a ji labarin shi. Duk sanda fatake suka taho daga arewa wajen Agadas, wajen Alje, sai a je, salamu alaikum, kuna lafiya? Da Allah wani mutumin mu muke cigiya mai kama kaza, mai kama kaza, ko Allah ya sa an gan shi. A yi shiru, a tattambaya a cikin wannan kafilar, in ba a samu ba sai a ce to su ba su samu ba. Wanda suka fito daga wajen Sakkwata haka, wanda suka fito daga wajen Maiduguri haka, wanda suka fito daga wajen Lagos ko Jos haka. In an tabbatar an rasa labarin shi, to sai kotu ta bata takarda. Amma yanzu tunda akwai waya da kuma kafafen sadarwa, to sai a bada sanarwa a Facebook, sai a bada sanarwa a TikTok, sai a bada sanarwa a wa'annan kafafen.
Wance ta gari kaza ta rasa inda mijinta yake, wane ga ma hoton shi, tana cigiya, in Allah ya sa ya ji ya dawo gida. Kaga ba a da wayar shi kenan. In bai dawo gida ba, to tana neman yadda sai ta ce in ta ji shiru, to yana nufin ya mutu kenan, za ta yi aure. An fahimta? To wannan ita ce hanyar da za a bi don a warware mata matsalarta. Allah ya mana muwafaka.
Amin, amin. Wannan yake cewa Allah ya ƙara mana lafiya. Aka maka Allah, mutum ne yana ban ɗaki sai ji an ambaci manzon Allah. Zai yi cewa sallallahu alaihi wasallam?
A duk halin da mutum yake zai wa annabi salati, zai ce sallallahu alaihi wasallam.
Na mutum ne yana azumi sai kuma ya samu da rashin lafiya kuma sai ya mutu, ya sha azumi da yawa kenan. To azumin wannan za a rama masa ko kuwa shikenan?
Shi a bisa abu mafi rinjaye ana biyan azumin da mai shi ya warke bai biya ba. Dan dama fa'iddatun min ayyamin ukhar aka ce. To shi ayyamin ukhar ɗin ba su riske shi ba bare azumin ya zama bashi a kansa. Wannan shine zance mafi rinjaye, ana biyan bashin azumin da mai rashin lafiyar bai warke ba, dan yanzu yana cikin rukhsa ne. Rukhsar ba ta ƙare ba kuma ya mutu. Na'am.
Na'am. Wannan ke cewa akan kalla, mai hukuncin mutumin da yake sallah a zaune kuma lafiyarsa kalau?
A'a, ba a da tabbas. Shi kowa shi ya fi sanin kanshi. Idan aka ga mutum yana sallah a zaune, to ba hukunci za a yanke mai ba, sai a tambaye shi, shin wane baka iya tashi tsaye kai sallah ne? A'a, wallahi gajiya ce dai kawai. To dama ai masu mai Ahalari ne ko ya faɗi halin sallah. Wanda yake iya yin sallah a tsaye bai jingina da komi ba, sai ya zo ya jingina da gangan, to bai da sallah. Wanda yake iya yin sallah a tsaye tare da jingina, sai ya ƙi jingina sai ya yi zaune, to bai da sallah. Wanda yake iya yin sallah a zaune bai jingina ba, sai ya yi ta a zaune a jingine, wanda in an janye abin da ya jingina zai iya ɓingirewa, to bai da sallah. An fahimta? Saboda haka wannan su ne haloli na sallah. Amma kamar sallah asham, kamar sallolin nafila, ko kana iya yi a tsaye, to kana iya kawai ka kabbara a tsaye ka yi zaman ka, ka ci gaba da yi a zaune. An baka wannan damar. Amma kar ka manta, Ubangijin da ya baka lafiya, ya baka ƙarfin jiki, shi kake wa rowan lafiyar, to kuma wannan tsakaninka da shi.
Na wannan yake cewa aka maka mace ta iya yin tafsiri a masallaci ko wani jin muryarta?
To shi mun zo wani zamani wanda abin da ya kamata duk matar da za ta yi tafsiri ya zama 'yan uwanta mata ne za ta yi wa, in ma a masallacin ne ya zama cewa sautin lasifikar bakin shi cikin eriyar inda su matan suke. Duk da akwai maganganu da malamai mabambanta ra'ayi da suke ganin ma sautin mace ba al'aura ba ne, a wurin wa'yansu suna ganin haka. To koma dai menene abin da hadisi ya karantar da mu, nisanta shubha yana sa a zauna lafiya. Na'am.
Na'am. Wannan yake cewa mutum ne yake so ya yi sauka Alƙur'ani kuma izifi 20 ya iya Alƙur'ani, to zai iya rubuta shi sau uku a matsayin sauka ɗaya?
A'a, shi Alƙur'ani sai an kamo shi daga Bakara an kai Nasi aka yi sauka. Amma idan ladar sauka ake so, to in aka karanta kulhuwallahu uku ma an same ta. Da an karanta kulhuwallahu uku to an samu ladar sauka Alƙur'ani. Kuma wannan izu 20 ɗin su kuma sai ka zama aramma, haka riƙa dafe mummuke. Kana ta tilawa ana cewa kai wancan aramma lafiya lau ne, kai ko bakin ka izu 20. Yo wani ko izu ɗaya bai, ai sai ka gode wa Allah. Alhamdulillah.
Wannan yake cewa mutum ne yana da halin ba da zakka amma baya bayarwa. Me hukuncinsa?
To ya za a yi da shi? In an san shi sai a mai wa'azi. In ba a san shi ba kuma sai a mai addu'a a ce Allah ya faɗakar da shi ya riƙa ba da zakka. Domin ita zakka tana daga cikin mataki wanda Alƙur'ani bai taɓa raba ta da yin sallah ba saboda girmanta. Wa aqimus salata, atuz zakka. Ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Saboda haka rashin ba da zakka musiba ce, musamman ga wanda ya ɓoye ta. Alƙur'ani ya faɗa, wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata Wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi azabin alim. Wanda duk suke ɓoye dukiya suna ƙin ba da zakka, to a musu albishir irin na gatse. Wani albishir ne? Cewa azaba mai raɗaɗi tana can tana jiransu. Allah ya kiyaye.
Makala, mai hukuncin kwalli ga azumi, kwalli?
Wanda ya sa kwalli kafin hudawa alfijir, ko da ya ga kwallin a makogwaron shi, azumin shi bai karye ba. Abin da ake nisanta, sanya shi bayan hudawa alfijir ko da rana. Wannan ana nisanta shi saboda wancan maganar da muka yi cewa a riƙa kaucewa duk abin da zai sa shakku a cikin ibadan mutum.
Wanda ke cewa akan kala, mai hukuncin matar da mijinta ya ce in ta taɓa min abinci Allah ya isa, kuma ya yi tafiya, abin da ya bata kuma ya ƙare, ta iya ɗauka a ciki?
Ita duk kowace magana tana da ƙa'ida, tana da mai yiwuwa lokacin da ya ce kakki taɓa min abinci, ma'ana ma damar ga wanda na baki. Akwai abin da ba sai an fito sarahatan an faɗe shi ba. An fahimta? Akwai abin da ba sai an fito sarahatan ba, magana ake da mai hankali. Kullum muna gaya muku cewa duk wanda ya ce ma saido ka amso kuɗin, ya rena ma wayo. Je ka saida kawai, ai ta isa. Saidawa kam ai a kai a amso kuɗi ake nufi. To amma sai mutum ya ce an shi je ka saida, in ka saida ka amso kuɗin, ai ya rena hankalinka ne. To saboda haka lokacin da ya ce miki kar ki kuskura ki taɓa min abinci, ma yana nufin ma damar akwai mantuki, akwai abin da masu nahawu suke cewa ko mahazuf, akwai jumla wadda take an yi hazafinta, ma damar ga abin da na baki. To shi da kanshi ya san yanzu ya tafi, kwanakin da abincin da ya baki ya ƙare, wannan sharaɗin bai kan abin da ya bar ya ajiye.
Na'am.
To in fa bai da ita.
Na wanda ke cewa hukuncin mutum da ke tsotsar yatsa kuma yana cikin azumi, kamar zai akwai illa a cikin haka?
Kar ya dangwala ta azuma dai in zai tsotsa ɗin.
Wannan yake cewa ga gallawo, mutum yana azumi sai ya suma, azumin shi yana nan?
Idan mutum ya suma, ya aka yi ya farko? An taimaka mai da wasu abubuwa wanda za su iya zama sun karya azuminsa? Idan ba a taimaka mai da wasu abubuwa ba sai ya falka, kamar mutumin da ya bacci ne ya tashi. Shi ba alwala ba ce bare a ce ana gudun ko ya yi bawali bai sani ba, ko ya yi rihi bai sani ba. Amma abin da zai sa a nemi ya aje azumi, idan yunwa ce ko wata rashin lafiya ce ta sa ya suma, to sai a nemi ya aje azumin dan a mai magani. Na.
Wannan ke tambaya hukuncin shekara nawa ne ake cika azumi da shi, kamar cikin azumi?
Shekarar da aka balaga.
Zan suke da 16, 16 suke ce kamar.
Ita balaga ba shekara 16 ba ce. A nan mazaunin mun faɗa ya fi a ƙirga. Yanayin yadda mace take balaga da yanayin yadda namiji yake balaga. Ba sai mun dinga maimaitawa ba kullum. Da zarar waɗannan alamun na balaga sun tabbata akan mutum, in shekarar shi 3 kawai ya balaga, shikenan.
Na'am, to ya kace me kenan kan matsala.
To abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana ya ba mu bayanin shi. Assalamu alaikum.